Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 29. An ce jiya damba suka yi tayi a gidan su Mansur akan yarinyar. Dafa ƙirji Momi tai tana kallon Hajiya Ruma da ta baza kunnuwa ta ce, "Dambe fa Alhaji Mansur da Samir suke damba akan yarinyar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, yanzu na Samir ɗin?" Daɗi huci kawai yake yana ƙoƙarin dialing numban Samir da ce, "Gashi nan ina kiransa." Ya ƙara wayar a kunne. Momi ta yi ajiyar zuciya cike da fargaba ta ce, "Sannun ku da zuwa, Hajiya Ruma. Kin ga hankali na na tare da Alhaji, ban san kun shigo ba." Murmushi Hajiya Ruma ta yi cike da gulma ta zauna, ji take tamkar ta yi tsuntsuwa ta je gidan suka yi ratu ta sanar da su wannan gwaramar. "Yanzu wannan mara lafiyar da kuka kawo ba ku san waye shi ba. Kun ce a hotel ya sauka, gashi wayoyinsa duk sun mutu, ballantana a kira iyayensa a sanar musu." Cike da damuwa likita yake kallon Mansur da ke kwance, idanuwansa a rufe, yana jin duk abin da suke faɗa don ya farfaɗo. Idanuwansa ne ba zai taɓa iya buɗe su ba, babu wanda yake son gani a halin yanzu sai Dina. Turo ƙofar innar Dina ce tana ɗan leƙowa. Likita na tsaye akan Mansur ta ce, "Barka dai likita." Mansur kunnensa yake jin tamkar ya san wannan muryar. "Likita, dama Dina ce wadda ka gama dubawa mai juna biyun nan, shine na ce za mu iya zuwa gida da babanta mu dawo. Zan bar ƙanwata a wajenta, za mu je mu ɗauko kayan da za ta sauya ne." Bugun zuciyar Mansur ne ya tsananta, wato Dina juna biyu gare ta, ciki take da shi na Samir, amma Samir ya cuce sa, ba zai taɓa yafe masa ba har abada, kuma ba zai taɓa barinsa da Dina ba, dan Dina ba ta kowa ba ce face shi, tasa ce shi kaɗai, abokiyarsa ce, farin cikinsa ne, sannan peace of mind ɗinsa ce. Shiru tamkar babu kowa a cikin gidan. Anti Zuli ke ta kwaɗa sallama da tawagar yaranta sun iso za su kwana bikin Mansur. Ganin su ta yi a zazzaune. Kowa ya rafka tagumi cikin tashin hankali da fargaba. "Lafiya ya na ganku haka kamar an yi mutuwa, me ke faruwa?" Tana yi tana bin su da kallo, tsaye ta yi jiki a sanye cike da tsoron me ya faru. Mamman Mansur ta nuna mata wajen zama ta ce, "Zauna a nan ki ji me yake faruwa." Kuma tsakanin Mansur da Samir, tun fitar Mansur daren jiya bai dawo gida ba. Na kira Alhaji yanzu suna meeting, ya min message akan baya samun Mansur shi ma, amma ya sa a bincika inda yake. Sakin jakarta ta yi ta saka salati, jikinta ya soma rawa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, babu Mansur, me ya faru, ina ya shiga to?" Momi cike da damuwa ta ce, "Ina zan sani, ban sani ba, wanda zan kira mata na tambaya da shi suka samu matsala." Anti Zuli ta dafa ƙirji ta ce, "Samir ɗin me ya faru, me ya shiga tsakaninsu?" Momi ta sauke ajiyar zuciya ta kwashe komai dangane da abin da ya faru ta faɗa wa Anti Zuli cike da damuwa ta ɗora da, "Idan har ban ga Mansur ba, to tabbas ba zai wuce Samir ya salwantar da shi ba." Da sauri Rufaida ta katsa Momi ta ce, "Ki bar faɗin haka Momi, yaye Samir ba zai taɓa yin haka ba. Saɓani ne kawai aka samu. Ni na fi zargin yaya Mansur yana can ƙauyen. Haka ne, ina ga shiryawa za mu yi mu tafi ƙauyen gidan gona a yi mana rakiya zuwa gidan su yarinyar. To ai ya za a yi mu tunkari gidan su yarinyar?" Mami kuka kawai ta fashe da shi ta dafa kanta, "Ni na rasa wace irin masifa ce wannan ta faru take samun mu, wannan yarinyar ko 'yar gwal ce sai haka. Mansur ya haƙura da yarinyar nan." Ya ce ba zai haƙura ba, ya ce ba zai haƙura ba, ba zai taɓa rabuwa da ita ba. Ta yaya zan yi? Ya ce ba zai taɓa rabuwa da ita ba, yaya zan yi? Jiki a sanye Anti Zulu ta soma kwantarwa da Momi hankali, wanda duk ta ruɗe, fuskarta ta kumbura. Hankali ya shigo ɗakin da Dina take kwance cikin sanda yana waige-waige tamkar mara gaskiya, kansa ke sara masa sosai ga jiri da ke ɗaukarsa. Cikinsa babu komai, bai ci komai ba tun jiya da safe, yana bin ko ina da kallo cike da tsananin fargaba ya zauna a gefenta, gashin kanta ya rufe rabin fuskarta. Ya tsira mata ido, ta rame sosai. Bakinta ya bushe sannan ga busasshen hawaye nan da ke bin gefen fuskarta. Bugun zuciyarsa ne ya tsananta, jikinsa ya soma rawa, wani abu yake je na fuskarsa, soyayyar ta ke ƙara ratsa jijiyoyin jikinsa. Ya kai hannunsa zai janye gashin kanta, ya saurin ɗauke hannunsa yana kallonta. "Dina, Dina, why? Me yasa kika zaɓi auren Samir kika bar ni? Me yasa kika zaɓi jefa rayuwata cikin garari, Dina? Me yasa kika zaɓi ki rayu tare da amini na ba tare da sani na ba? Ki tashi ki bani waɗannan amsoshin, Dina, zuciyata na azalzalata. Dina, kullum son ki ƙaruwa yake a cikin zuciyata, ban taɓa zubar da hawaye a rayuwata ba sai a kanki."
Yana maganar ya sunkuyo da kansa kusa da fuskarta, bai san hawaye na ɗigowa daga cikin idonsa yana sauka a fuskarta ba. Kunnuwan Dina muryar Man take ji, ƙara rufe idanuwanta take, idan mafarki take ba ta so ta farka daga wannan baccin. Kalamansa sun narkar mata da zuciya duk da tambayoyi yake yi mata, wanda ita ma zuciyarta cike take da tarin tambayoyi. To amma me yasa Mansur yake mata waɗannan tambayoyin? Yana nufin ya ce bai san Samir ya aure ta ba? Ya ci gaba da magana. Ki buɗe idanuwan ki faɗa min me na yi miki haka da kika zaɓi ki hora ni, ki hora zuciyata ta hanyar azabtar da ita da soyayyarki. Ki buɗe idanuwan ki faɗa min me na yi miki kika kaurace min lokacin da na fi tsananin buƙatar ki. Lokacin da na yarda na amince da cewar ke ɗin tawa ce ne kaɗai, sai gashi na dawo na samu kin zaɓi rayuwa da wani ruhi mabambanci. Ki buɗe idanuwanki ki roƙe ni wahalar da nake sha akan soyayyarki. Kin yi min katanga da kanki Dina ta hanyar auren wani ba ni ba. Akwai igiyoyin auren wani akan ki Dina. Yana maganar muryarsa na rawa, idanuwansa jajir, yana kallon kyakkyawan fuskarta. Zuciyarta ce ta daskare, ji take yi ina ma a ce duk rayuwar da ta yi da Samir mafarki ce ba gaske ba. Bata san lokacin da hawaye ke zubowa daga cikin idanuwanta ba, duk da a rufe suke. Ganin hawaye yana zubowa daga idonta ya sa gefen rigarsa yana ɗauke hawaye. Ki bari Dina, ba na son ganin ɗigon hawaye daga idonki, ki buɗe idonki. Ki faɗa min cewar kina so na, kin shirya rayuwa tare da ni a duk yanda nake Dina. Ki buɗe idanuwan ki faɗa min ko da sau ɗaya ne a rayuwata kina so na, duk da kina ɗauke da cikin wani na. Duk da kina da aure, amma na yi alkawarin saka almakashi na datse girar aurenki da Samir ko ta wani hali. A hankali take buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi, idanuwanta da suka sauya kala daga launin fari zuwa launin ja. Baki kawai kake gani a idon Dina yayin da fuskar ta sauya daga fara ta pink tsananin azabar kuka. Girgiza kanta kawai take cike da mamakin ganin Mansur cikin wannan halin. Ta firgita ƙwarai yadda ya rame lokaci ɗaya ya fita hayyacinsa. Ƙwallon ƙwayar idonsa kawai ta gabanta ya yanke ya faɗi. Ta ji komai ya kwance mata lokaci ɗaya, ta nemi natsuwarta ta rasa. Lokaci ɗaya ta ji rayuwar da suka yi da Mansur na neman dawo mata sabuwa. Kuka ta rushe da shi. Me yasa ka zaɓi ka rinka bibiya ta ka rusa min rayuwa bayan wanda ka yi a baya? Me yasa ka zo min da wannan tambayoyin bayan kai ne ka yasar da ni, kai wasa da zuciyata? Ka faɗa wa abokinka cewa ba so na kake yi ba, ka rama rashin kunyar da na yi maka ne. Jikin Mansur ne ya soma tsuma yana girgiza kai, jikinsa har rawa yake yi jin yana neman yanke jiki ya faɗi. Ya yi saurin yin baya cikin azama, ta kai hannu za ta roƙo sa, sai kuma ta yi saurin ja da baya ta jingina da jikin bango tana sauke numfashi a wahale. Tabbas wannan yunƙurin da kika yi na ceto na ya tabbatar min da cewa har yanzu kina so na. Wannan shine zai bani ƙwarin gwiwar akan neman ki na same ki ko ta wani hali. Samir ya ci amana ta Dina, Samir ya zagaya ya aure ki ba tare da sani na ba Dina. Samir ya yi amfani da miyagun maganganu a kaina ya samu kanki, wanda Allah shine shaidata. Shiru Dina ta yi tana sauraron sa, tabbas kalamansa da maganganunsa sun sa ta tuno abubuwa da dama wanda ya ƙara tabbatar mata da cewa Samir ya aure ta ne ba tare da sanin Mansur ba. A cikin kalamansa akwai gaskiya a ciki, sai dai ba ta so ta yi saurin gaskata su a halin yanzu. Babban burinta shine daga Mansur har Samir ta rabu da su, su fita daga rayuwarta, duk da cire soyayyar Mansur a cikin zuciyarsa sai dai a fasa ta. Samir ya yaudare ta, ya cuce ta, sai dai ta wani fanni ya yi mata halarci a cikin rayuwarta. Mansur ya ba Dina labarin komai dangane da tafiyarsa da dawowarsa da komawa shaye-shayensa duk a sanadin rashinta, wanda hakan ba ƙaramin gigita ta yi ba. Ta ji komai ya fita a ranta, ta tsani kanta, ta tsani kowa, ba ta son ganin kowa. Wani firgitaccen kuka ta saki wanda ya razana Mansur, ya miƙe zumbur yana ƙoƙarin hayewa kan gadon yana kiran sunanta. Inna ce ta shigo da Baba a gigice suna kiran sunan Dina. Ganin Mansur ba ƙaramin kiɗima baban Dina ya yi ba, yana jifansa da wani kallo mai cike da tsana yana jinjina kai. Wannan ya tabbatar min da cewa Samir ya saki Dina ne don ka zagayo ka aure ta ko? Daga sakin nata sai ka bari ta yi idda sannan sai ka zagayo. Ɗan ƙwaya, ko da yake ba hankali gare ku ba, ƙwaya ba ta faɗa muku gaskiya. Kalaman Baba sun yi wa Mansur zafi a cikin zuciyarsa.
Dannewa ya yi kawai yana mamakin yadda yake jure tsannar da mahaifinta ya yi masa. Ya sa kai zai fita daga cikin ɗakin, Baba ya dakatar da shi. Kai, ko maza sun ƙare duniya, ‘'yata ba za ta taɓa aurenka ba, ba za ta taɓa yin rayuwa da kai ba, da abin da ya shafe ka daga kai har Samir ɗin. Kun yaudare ni, kun ci amanata, kun ɓata min rayuwar ‘'yata, tsakanina da kai Allah ya isa. Kuma ka sani, idan na sake ganin ka tare da Dina, wallahi sai na kai ka kotu, duk da ubanka su ne masu garin, amma ina da Allah. Ka fice min daga gani. Shiru Mansur ya, zuciyarsa na ta farfasa. Duk kalaman da baba ke yi zai yi masa ciwo. Duk kalaman da baba ke yi zai yi masa ciwo gaba gaba kaɗan idan ya gama lallaɓa Dina ta dawo son sa, ko yana so ko baya so sai ya aure ta. Ko ta wani hali, babban burinsa shine kowa ya yarda cewa Samir ne ya rubuta wannan takardar sakin ya sa kai ya fita. Wannan kukan da kake yi, ko za ka yi na jini Samir, sai ka rabu da yarinyar nan, sai ka mata sakin gaskiya, idan ma na ƙarya kake faɗin Mansur ya rubuta ya kai. Kuma na san Mansur ba zai taɓa rubuta takardar saki ba tare da yawunka ba. Samir, kila ma kai ne ka sa shi ya rubuta takardar sakin don ka yaudare sa akan zaka bar masa ita, tunda ya gano cewar kai ne ka aure ta. A kausashe daɗin Samir ke magana. Samir durƙushe akan gwiwoyinsa yana riƙe da ƙafar Daɗi yana wani irin kuka har da majina. Daɗi, ka yi min rai, ba zan iya rayuwa ba tare da Dina ba. Daɗi, ka ceci rayuwata ko don jiranka da ke ko don jikanka da ke cikinta. Momin Ruma ƙanwar Daɗi ta ce, Allah ya wadaran naka ya lalace Samir, wannan dalilin ne sa kenan ka yaudari ‘yar uwarka, ka furta za ka aure ta, daga baya kai wuf ka auri wadda amininka ke shirin aure. Na tabbatar lokacin da ka aure ta ba wani santa kake yi ba, gashi nan Allah ya kama ka ya jarabce ka, haka za ka sake ta don shi ne adalci. Momi shiru tai tana kallon Samir, tausayinsa ne ya kama ta. Lallai Samir ya kamu da tsananin son Dina. Tunda ta haife sa ba ta taɓa ganinsa cikin firgici irin haka ba, sai dai ba ta da yadda za ta yi. Shiru Samir ya yana shashshekar kuka a cikin falon, baka jin sautin komi sai karar fanka da AC. Sai kukan Samir. Dabara ce ta faɗo masa, gabansa na faɗuwa ya ce, Dadi, na ji, na amince zan yi mata sakin gaskiya. Dadi ya kalle sa yana karantarsa, yana son ya gano gaskiyarsa, yana kallon ƙwayar idonsa. Dadi, zan saki Dina, amma sai ta haifa min ɗa namiji, ma'ana abin da yake cikin cikinta namiji ne. Da ta haihu zan sake ta, zan bar wa Mansur ita, duk da ina mai tabbatar muku ina sakinta za ku rasa ni. Tsaki Daɗi ya ce, Allah ya ji kanka. Ya miƙe ya bar masa falon. Hankalin Samir ya ƙara tashi, ta yaya zan tunkari mahaifin Dina ya sanar masa cewar ba shi ya saki Dina ba, Mansur ne. Wace hujjar zai kai masa? Yana so ya je asibiti ne ya ɗauke ta su dawo gida ya yi jinyar abinsa, amma bai san ta yaya zai ɓullo ba, domin mahaifin Dina ya yarda cewar shi ne ya saki Dina bayan ba shi ba ne, Mansur ne. Baba Kulu cike da masifa ta ce, wannan yarinya ta gama zama da waɗannan la'anannun mutanen na birni. Ni ina tantama a kansu gabaki ɗaya, mutane sai kuɗin tsiya. Ƙila ma 'yan yankan kai ne Allah ya kuɓutar da Dina, saboda haka ta haifi abin da ke cikinta. Dama Tasi'u yana nan bai yi aure ba, a aura masa ita. Idan Dina ita dai bata ce komai ba, ayaba ta ɗauka ta ɓare wa Dina, sannan ta ɗauko ruwan gorar suwan shi ma za ta buɗe. Ta fara miƙa wa Dina ayabar, wadda tuni ta yi zurfi cikin tunani tana kallon wani sashe daban. Muryar Samir ke yi mata yawo a tsakar kai. Likita dai ya shigo da wasu nurses biyu yana magana da su. Wai ni kan Patins ɗin can mara lafiya mai ƙoda ɗaya ya tafi ne? Ban gansa ba, ban sake ganinsa ba. Na shiga ɗakin na duba shi, babu shi, sai dai an ce ya transfer kuɗi masu yawa har da na wannan mara lafiya. Yana jikinta ya mutu, ƙoda ɗaya Mansur gare sa. Tabbas Mansur suke magana, tausayinsa ne ya kama ta. Ko shi ya sa lokacin da innar take ciwon ƙoda ya tausaya musu, ya taimake su, ashe irin lalurarsa kenan. Baba ya ce, likita, ina fatan dai cikin nan da ke jikin yarinyar nan ya fita sakamakon da ya fito? Murmushi likita ya yi. Dina ta tsira wa likitan ido, babban burinta shine cikin da ke jikinta na Samir ya fita. Sai ta san matakin da za ta ɗauka. Likita ya buɗe takardar da nurse ta miƙo masa ta scanning ce da test ɗin jini, ya dudduba sannan ya gyara murya ya ce, to, alhamdulillah, cikin da ke jikinta yana nan.
Ya so ya samu matsala ne dangane da ɓacin rai ko kuma wani aiki mai nauyi ko tafiya da ta yi, shi ya sa ya ɗan jijjiga har kuka ga ta yi zubar jini. Shiru Dina ta yi, wani baƙin ciki ne lulluɓe ta tamkar ta fasa ihu tsananin takaici ta ce, "Likita, ka cire min cikin nan kawai, bana buƙatar sa." Samir ne ya shigo tare da Dadi wanda ya lallaɓo su suka zo a bisa yarjejeniya. Sauran ɗauke kanta Dina ce, wani irin tsanarsa take ji taɗarsa a cikin zuciyarta, tsanar da take yi masa ya sa take so abin da ke cikin cikin ta fita, ta tsane sa ko ma menene. Kairatu gyara zama ta bayan Hamida ta gama labarta mata gwaramar da suka tara. "Ya za a yi ki nemo min namban Dina matar Samir?" Hamida ta jagoran numfashi ta ce, "Wane 'yar ƙauyen za ta iya waya ne bayan ko karatun boko ba ta yi ba? Beside, me zaki da nambar ta bayan ita ce silar rabuwarki da Samir?" Tana magana tana yatsa na fuska. Kairatu ta yi murmushin mugunta ta shafa cikinta ta ce, "Ni ma yanzu zan zama silar saka mata tsanar Samir Matawalle. Duk da shi yanzu kin ce ya haukace akan santa ko? To zai ƙara zaucewa idan ya san ta ji labarin yayi wa wata cikin shege." Dariya Hamida ta kece da shi suka tafa ta ce, "Kairatu, kin san kan mugunta? Ai ko zan nemo miki nambar ta ko ta wani hali." Farin ciki ne ya ƙara lulluɓe ta, farin ciki ne ya ƙara lulluɓe Kairatu. Farin ciki ne ya ƙara lulluɓe Kairatu na za ta ɗauki fansar abin da Samir ya yi mata. Bayan an sallamo Dina, Baba na zaune a ƙaramin kafet ɗin da innar Dina ta shimfiɗa masa. Ta fito daga kicin riƙe da filet guda biyu. Damben shinkafa ne ya ji zogale da man ƙuli-ƙuli sai ƙamshi yake yi. Dina na zaune ta gefen Baba ta rafka tagumi, ta tasa kwalayen magungunan da ke gabanta, ta yi zurfi cikin tunanin Mansur, wanda kalamansa da kamanninsa ke yawo a ƙwaƙwalwarta. Tabbas Mansur yana da gaskiya, amma me yasa zuciyarta ke kokwanto? Da inna da Baba zura mata ido suka yi, bata san suna kallonta ba, kamar an taɓa ta, ta ɗan zabura. Inna ta girgiza kai cike da takaici ta ce, "Haba Dina, me yasa kike so ki sa wa zuciyarki damuwa? Me ke daminki? Me matsalarki? Kina son mijinki ko?" Da sauri Dina ta girgiza kai, idanuwanta suka kawo ruwa, bakinta na ruwa ta ce, "A'a inna, ba haka ba ne, ina wani tunani ne na daban dangane da man." Muryarta na rawa ganin yadda babanta ya sauya fuska ya sa harshenta ya sarƙe ta kasa ci gaba da, "Kina tunanin akan Mansur? Wanda suka same ku ɗaki ɗaya da shi? Tunanin yadda zaki aure sa kike yi tun da auren naki ya mutu ko? To bari ki ji, ko da aurenki ya mutu ba za ki taɓa auren wannan yaron ba. Kin gama zaman aure a birni, idan baki yi wasa ba ɗaukar ki zan yi daga garin nan mu bar garin, ba zan iya masifa ba." Ina ta sauke ajiyar zuciya ta zauna gefen Dina ta share mata hawayen da ya zubo mata ta ce, "Ki yi haƙuri, na san wannan ƙaddara ce. Yanzu ki ci dambun nan, ki je ki gaida Babu Kulu, tunda kika zo ƙauyen nan baki fita ba." Ta gyaɗa kai ta ɗibi dambun da ke gabanta ta zuba, ƙamshi sosai ta ji miyau ɗinta ya tsinke, ranta na so. Ta zuba a bakinta tana so amma tauna sa take yi kamar tana tauna ƙasa. Wani irin ɗaci bakinta yake yi mata. Gara ma ta fita ko zuciyarta za ta ji sanyi a cikinta. Haka ta yi cokali uku inna na kallonta, Baba kuwa dambunsa yake ci lokacin da ta miƙe. "Yaya daidai na? Kin ƙoshi ne?" Jinjina kai ta ta ɗauki buta ta je wajen wanke-wanke. Ta je wajen wanke-wanke ta wanke hannunta ta tsugun tana tsugunne tana bin ko'ina da kallo tana mamakin da gidansu ya sauya a sanadiyar Samir. Rayuwarsu ta zama abin kwatance. Ashe Samir yaudarar ta yayi? Ta ji wani sabon kuka na ƙoƙarin taso mata. Ta ce tabbas Samir ya yi mata halacci, amma me yasa tun farko bai nuna mata soyayyar da yake yi mata ba? Ya aure ta a lokacin da Mansur baya nan don ya raba su. Dafa kafaɗar ta na ta, "Haba Dina, me ya haka? Ke ɗin ba musulma ba ce wai?" Ta gyaɗa mata kai ta ce, "Inna, ganin komai nake yi kamar a mafarki. Gani nake yi tamkar mafarki nake yi duk waɗannan abubuwan da suke faruwa da ni." Idanuwanta suka sauya kala. "Mu je ɗaki ki shirya ki fito ki tafi gidan su Babu Kulu. Daga nan ki biya ki gaida innar ki Liba." Ta jinjina kai ta shiga ɗaki da ƙyar take taka ƙasa ta ɗauko hijab ɗin tamarun ta sa ta fito da ‘yar jakarta a hannunta. Kicibis Dina suka yi da Samir da Dadi a hanyar shigowa.
Wani kallo ta yi wa Samir wanda ya sa hantar cikinsa ta kaɗa, sai dai kallo ɗaya ta yi masa ta fahimci yana cikin damuwa da ruɗani. Kau da kanta ta yi ta tsugunna, "Daddy, sannu da zuwa." Daddy ya murmushi yana sanye da farar shadda malin-malin da baƙar hula. Samir ma farar shadda ce a jikinsa, yana riƙe da makullin mota. "Dina, ya kike? Ina mahaifin naki?" "Yana ciki, ku shiga Daddy," ta ce muryarta na rawa. Samir kuwa ya kasa ɗauke idanuwansa daga gare ta har sai da Daddy ya taɓa kafaɗarsa ya ce, "Kai, me haka mara kunyan banza? Duk ka gama, wallahi dole kai wannan sharaɗin da na baka, sha sha sha." Ya tura Samir da ya cije leɓensa ta haɗi wani miyau mai kauri suka shiga da sallamarsu. Ganin Alhaji Matawalle sa Baba saurin miƙewa yana fara'a tamkar bai ga Samir da ke tsaye ba. "Ah, ranka ya daɗe, sannu da zuwa, kai ne a gidan namu?" Daddy ya yi murmushi, "Wallahi ta kama ni dole na taho, shi yasa idan ban zo ba wannan ba zai bar na sha ruwa ba." Inna ta sako hijab ta fito. "Sannan ku da zuwa," ta yi musu iso zuwa ɗakin Dina, inda nan ne zama falon da suke sauke baƙi. Nan da nan Babe ya kunna sola ya kunna fankoki ya sa Inna ta kawo ruwa mai sanyi suka zauna. Samir zama ya yi a ƙasa ya tankwashe ƙafarsa, ya sunkuyar da kai gabansa sai tsananin faɗuwa yake yi. Addu'a kawai yake Allah ya sa mahaifin Dina ya amince masa ya basa Dina ya tafi da ita, ba zai iya zama babu Dina a kusa da shi ba. Duk da zaman da za su yi na ɗan wani lokaci ne. Gyaran murya Daddy ya ce, "Malam, na san za ka yi mamakin ganinmu da rana tsaka a wannan lokacin." Baba ya yi shiru, a nurin fuskarsa ya sauya ya ce, "Haka ne ranka ya daɗe. Na zo ne na roƙi alfarma akan a bamu Dina mu tafi da ita domin wannan takardar saki da Samir aka ce ya kawo ba gaskiya ba ne. Ba shi ya kawo ba, abokinsa ne Mansur ya rubuta ya kawo, don ya ɗauki fansar abin da Samir ya yi masa." Shiru Baba ya yi kansa ya ɗaure cike da mamaki ya ce, "Mansur kuma? Mansur ɗin ne ya rubuta takardar saki ya kawo, shine Dina ta ce Samir ne ya kawo mata da hannunsa?" Da sauri Samir ya ɗago cike da damuwa ce, "Babu, wallahi ba ni na rubuta wannan takardar ba, Mansur ne ya rubuta ta. Yana so ne in rabu da Dina don ya aure." Daddy ya daka ma Samir tsawa ya ce, "Yi min shiru sha sha sha. Ai duk abin da ya faru kai ka jawo, dan kai ne sila, kuma ban ga laifinsa ba, kuma wallahi dole ne ka yi abin da na ce ko ka ki ko ka so." Baba cikin rashin fahimta ce, "Ranka ya daɗe, duk ban gane maganganun da kuke faɗa ba, duk da ban san meye ba, ba kuma hurumi na ba ne. Ina son hakan amma ina mamakin yadda Mansur zai rubuta takardar saki kuma Dina ta tabbatar min cewa takardar nan Samir ya kawo ta." Samir ya dafa kansa cike da takaici. Ya Dina za ta yi masa haka bayan ta san cewar ba shi ba ne? Baban Dina ya katse masa tunani, ko da yake ba zan yi mamaki ba don jiya a asibiti tare na gansu shi da Dina. Gaban Samir ne yanke ya faɗi yana kallon Baba da ke magana cike da tsananin firgici da tashin hankali. Shikenan Mansur ya sanarwa da Dina komi, shikenan Mansur ya raba su da Dina. Duk yadda ya so ya rayu da ita cikin farin ciki ya mantar da ita shi, ashe hakan ba zai yiwu ba. Ya dafa kansa, Baba ya ci gaba da magana, "Idan ko abin da nake zargi hakan ne, tabbas zan sassaɓa wa Dina." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata.
Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, da wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu.
Na gode.
Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace ya dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi, yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace.
Da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman, uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin, za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 08142800199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allahu zan miki.